Shin Rasha na neman yaƙi da ƙungiyar NATO ne? Dole ne a wannan tambaya bisa la'akari da take-taken da Rashan ke yaɗa tsakanin nan. Da fari, jirage marasa matukansu wato drone sun tsallaka Poland, wadda ta kasance mamba ta ƙungiyar NATO, yanzu kuma sun ƙara shiga Romania, ita ma mamba na NATO. Shin Moscow na da wani sako da take son isarwa a gabashin Turai ne, ko kuma kawai yaƙin take nema ido rufe? To kafin ku ji amsoshin waɗannan tambayoyi dai ga wasu kanun labaran. Ƙasashen Laraba na duba yiwuwar ƙirƙirar ƙungiyar NATO Laraba da ake kira da Arab NATO sakamakon harin da Isra'ila ta kai Qatar. Kazalika za ku ji cewa gwamnatin Burkina Faso ta sanar da soke biza kan duk wani bako ɗan Afirka. Shin ko menene dalili? Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shin Rasha da NATO take yaƙi ko kaka? Wannan ita ce tambayar da ke yawo a kan faɗin duniya a wannan mako. Domin abin da ake gani ba zai taɓa yiwuwa ba, yanzu yana ƙara zama abin tsoro. A ƙasa da mako guda kacal, Rasha ta karya dokokin sararin samaniya ƙasashe biyu mambobi na NATO, da farko Poland, sannan yanzu Romania. A kowane lokaci Moscow na amfani da jirage marasa matuƙa wato drones. Ga kuma dalilin da yasa hakan ke da matuƙar muhimmanci. Poland da Romania ba wai ƙasashe ba ne haka nan. Sun kasance a gefen gabashin NATO kuma dukkansu suna da iyaka da Ukraine. Sannan sararin samaniya su ya kamata a ce ya kasance ƙarƙashin kariyar wani doka guda ta ƙungiyar NATO da ake lakani da Article 5. Hari kan ƙasa guda na nufin duka ƙasashen za su mai da martani. Shekaru da dama wannan layi ya kasance a bayyane kuma kowa na tsoron sa, amma a yanzu alamun sun nuna cewa Rasha na gwada shi. Da haka shin shugaba Putin na nufin yana gwada ƙarfin NATO ne ko kaka? Baran fara da Romania. A dan ranar Asabar, jiragen yaƙi na sama F-16 guda biyu na ƙasar Romania suna sintiri a sararin samaniya su akan iyaka da Ukraine. Sai na'urar su ta bin diddigi da ake kira da radar ta kawo jan haske, wanda ke nufin an samu bako a sararin samaniya. Da aka duba aka ga cewa jirage ne marasa matuƙa mallakin Rasha, wanda ainihin su ƙirar Iran ne da ake lakani da Shahid, amma Moscow ta canza musu suna. Sun shigo sararin samaniyar NATO na tsawon mintuna 50. Jiragen F-16 ɗin suka bi sahunsu, an ba su izinin harbo waɗannan jirage marasa matuƙa, amma ba su yi hakan ba, domin daga baya jiragen sun koma bayan iyaka, wato sun koma Ukraine kenan. Ƙasar Romania ta kira hakan da take haƙƙin sararin samaniya, ta kuma kira jakadar Rasha domin ya zo yi bayani, amma Moscow ta yi watsi da hakan. Ta ce Ukraine ce ta shirya wannan makirci. Amma ga dalilin da yasa hakan ke da matuƙar muhimmanci. Romania tana gefen Ukraine ne, gaɓar tekunta na Black Sea wato bakin teku na fuskantar sojojin Rasha da ke Crimea. Sun ce karya dokokin sararin samaniya ba sabon abu ne, an saba yi yau da kullum, amma suna gargaɗin cewa yaƙin yana kusanto su. Har zuwa yau dai ƙasar ta Romania ta kasance cikin natsuwa da kwanciyar hankali, amma jiragen marasa matuka da suka yi shawagi a sararin samaniya ta sun ta musu da hankali. Kuma Romania ba ita kaɗai ba ce, a makon da ya gabata Poland ta harbo jirage marasa matuka guda uku na Rasha bayan sun tsallako sararin samaniyar ta, sun kira hakan da hari na kai tsaye, inda suka tashi jiragen yaƙi na sama domin yin sintiri, inda ta ɗaga matakin tsaronta zuwa mafi girma, yayin da abokan hulɗarsu na ƙungiyar NATO ba su ɓata lokaci ba wajen faɗar kalmomi na goyon baya. Yanzu kuma ƙungiyar na ƙara ƙarfin sojanta a gefen gabashi.
Today, General Grynkewich and I
Yau ni da abokina muna sanar da cewa NATO ta ƙaddamar da aikin East Sentry domin ƙara ƙarfin matsayinmu a gefen gabas. Wannan aiki na soja zai fara a cikin 'yan kwanaki masu zuwa, zai haɗa kan ƙasashe kamar Denmark, Faransa, Birtaniya, Jamus da sauransu. Baya ga ƙarfin soja a gargajiyance, wannan yunkuri zai ƙunshi matakai da suka dace da barazanar jiragen marasa matuƙa suke ga kowa.
This effort will also feature elements designed to address the particular challenges associated with the use of drones.
A yanzu kuma ita ma ƙasar Romania ta bayar da sak irin wannan rahoto. Idan ya shiga ƙasa guda ana iya kiran shi da kuskure, amma idan ya shiga ƙasashe har guda biyu ya wuce a kira shi da kuskure, sai dai a kira shi da tsararriyar dubara. A gurin shugaba Putin, jirage marasa matuƙa su suka dace da wannan gwaji na ƙarfin NATO. Ƙanana ne kuma ba su da tsada. Amma shin da gaske waɗannan jirage na Rasha sun shiga sararin samaniyar Romania? Shakka babu sun shiga. Amma shin da gangan Rasha ta yi shine ba a sani ba. Shin ya cancanci a fara yaƙi saboda wannan? Gaskiya babu tabbas. Yanzu kuma mu dawo kan Washington. Donald Trump ya alƙawarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, ya gana Zelensky da Putin, ya kuma yi alƙawarin ƙarin takunkumi kan Rasha. Amma amsar da ya bayar game da waɗannan jirage marasa matuƙa na da ɗan ruɗani.
Into Poland.
Could have been a mistake.
Game da waɗannan jirage da suka shiga Poland, watakila kuskure ne, amma ni ban gamsu da wannan al'amari ba. Ina fatan zai kawo ƙarshe nan ba da jimawa ba. Da aka tambaya anan ita ce, ina ne duka wannan wasa ya nufa? NATO dai tana da zaɓuka guda uku. Na farko shine kamewa cikin natsuwa. Suna iya ci gaba da tasar jirage ba da nufin shiga yaƙi ba, domin gujewa tashin hankali, sai ma sansana kafin su tashi waɗannan jirage. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya: idan har waɗannan jirage na Rasha suka ci gaba da zuwa, NATO na iya sauya takunta. Zaɓi na biyu shine mayar da martani ta hanyar amfani da makamai. Za su iya kai harin gargaɗi. Za su ƙara tsaro a iyakarsu ko su tura sojoji. Amma wannan na iya janyo NATO kusa da yaƙin kai tsaye da Rasha, kuma.
Wannan ne NATO ke son ƙauracewa. Zaɓi na uku shine ƙarfin siyasa. Za su iya amfani da takunkumi sannan su nuna cewa su fa ba sa tsoron taɓari.
There's still a lot of gathering happening.
Ko yaya, bai kamata hakan ya faru ba, ba wanda ke farin ciki da ganin hakan yana faruwa. Kuma ga yadda NATO take mayar da martani ya dace. Ba ma son ganin hakan ya sake faruwa. Muna ganin wannan al'amari abun baƙin ciki ne, haɗari ne kuma abin ƙi ne.
In this regard.
Da haka a yanzu NATO na tsakanin waɗannan zaɓuka uku. Idan ta kawar da kanta, haɗin gwiwa tana iya zama mara amfani, mara ƙarfi. Idan ta mai da martani da ƙarfi kuma, akwai haɗari babba, yana iya haddasa yaƙi tsakaninsu da Moscow. A halin yanzu Putin ne ke rubuta littafi yayin da NATO har yanzu ta gaza yanke shawara kan shin ya kamata ta juya shafin ko kuma kawai ta sha ta iyaka. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kaya. Yanzu kuma bara mu leƙa Gabas ta Tsakiya. A jiya Litinin birnin Doha ya cika da hayaniya. Shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmi sun hallara a babban birnin ƙasar na Qatar. Dalili: taron gaggawa, taron ƙungiyar Arab League ko kuma kira shi da IOC, wato Organization of Islamic Cooperation, ƙungiyar haɗakar ƙasashen Musulmai. To me kai su? A hukumance amsa ce ga harin da Isra'ila ta kai Qatar a makon da ya gabata. Na kawo muku labari akai. Isra'ila ta kai hari birnin Doha, babban birnin ƙasar Qatar. Sun ce abin harin nasu shine shugabannin Hamas da ke zaune a birnin Doha, amma harin bai kashe su ba. Sai dai ya fusata duniyar Larabawa da Musulmi. Ƙasar Qatar ta kira wannan hari da take haƙƙin ƙasa da ƙasa. Ta ce harin na Isra'ila ya keta haddinta. Ta kuma ce Isra'ila na kirarin dimokuraɗiyya da ke kewaye da abokan gaba. Alhali a zahiri tana gina tsarin mamaya da wariyar launin fata. Tana yaƙi da nufin hallaka kowa, tana aikata manyan laifuka ba tare da wata iyaka ba. Don haka a hukumance taron ya shafi wannan hari, amma a zahiri ya zama mataki na wani abu mafi girma. Sun tattauna akan ƙirƙirar ƙungiyar haɗin gwiwar sojin Laraba da Musulmi, ko kuma mu kira ta da Arab NATO kamar da suka kira ta. Sai dai wannan shawara ba wai sabuwa ba ce, tun daga shekarar 2015 Masar ke bayarwa, tun daga lokacin da yaƙin Yemen ya fara. Ta ce ya kamata a kafa wata ƙungiya za ta haɗa dukkan dakarun sojinsu a guri guda, wato dakarun sojin Larabawa. Amma hakan bai yi tasiri ba, sakamakon rashin yarda da ke tsakaninsu su kansu ƙasashen Laraba da kuma siyasa da ya shiga al'amarin yanzu tsawon shekaru 10 kenan. Don haka duniyar Laraba da ta Musulmi sun fusata yayin da suke shirin ƙirƙirar ƙungiyar NATO tasa ta kansu. Wannan ƙungiya dai Masar ce za ta fara jagorantar ta. Sun gabatar da shawarar kafa cibiyar umarni a babban birnin ƙasar na Masar, Cairo. Sun nemi shugaban ƙungiyar na farko ya fitar daga Masar tunda ita ta kawo shawarar kuma ita ta kowace ƙasa ƙarfin soja a yammacin Asiya. Sai dai ba wai Masar bace za ta ci gaba da jagorantar ƙungiyar har abada, za a riga karɓa karɓa. Wato duk wata mamba ta ƙungiyar IOC ko kuma ce Arab League za ta jagoranci wannan ƙungiya. Shirin shine kafa rundunar haɗin gwiwa da za ta ƙunshi sojojin ƙasashe da dama, kama daga rundunar sojin ruwa, sama da na ko'ina, har da ƙungiyoyi na musamman da ke yaƙi da ta'addanci da kuma tsare-tsaren zaman lafiya. Sai dai tambayar a nan ita ce, shin wani al'amari siyasa ce ko kuma zai iya zama gaskiya? Dalilin tambayar shi ne ƙasashen Larabawa sun iya tarurruka kala-kala da neman haɗin kai, amma abin da ta rasa shine aiwatarwa, ba ta yi a aikace. Sannan ga rashin daidaito a tsakaninsu, kowanne da abin da yake so. Iran so take ƙasashen Musulmi su yanke hulɗa da Isra'ila, Masar na son kafa babbar cibiyar soja a Cairo, Qatar na son a bata tabbacin doka game da mutuncin ƙasarta. To ta ne kuke ganin za a biya wa kowanne buƙatarsa? Ta ne za a haɗa duka wannan tsari a guri guda? A misali ma mu ce hakan ya aiki, sun yi nasara wajen ƙirƙirar ƙungiyar. Hakan zai zama babban ƙalubale ga Amurka, domin shekaru da dama Amurka ce mai gadin yankin, ta baza sansanin sojinta a kowace ƙasa, Kuwait, Bahrain zuwa Qatar. Yanzu shugabannin Laraba suna tambaya a fili, shin Amurka za ta kare su ne ko kuma su kare kansu? Da haka gabatar da shawarar ƙirƙirar Arab NATO yayin wannan zama ya zama wani sako na musamman zuwa Washington. Idan ba za ku kare mu ba, mu za mu kare kanmu. Amma me hakan ke nufi ga gabaki ɗaya yammacin Asiya, wato Gabas ta Tsakiya kenan? Hakikanin gaskiya, idan har suka iya ƙirƙirar wannan ƙungiya, taswirar yankin za ta sauya baki ɗaya. Ga ƙasar Isra'ila hakan zai kasance wani babban sauyi. Na tsawon shekaru da dama Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya dogara da dabarar daidaita hulɗa da ƙasashen Larabawa, domin yana so su kawar da batun kafa ƙasar Falasɗinu a gefe ƙarƙashin wata yarjejeniya da ake lakani da Abraham Accord. Amma ƙirƙirar Arab NATO zai sauya labarin. Ga ƙasar Amurka kuma hakan na nufin rasa tasirin da ta daɗe tana da shi a yankin. Amma shin zai yiwu aikace? Tarihi ya gaya mana cewa kada mu sa rai sosai, domin ba yau ba ne ƙasashen Larabawa suka saba haɗuwa su yi wani yunƙuri guda da sunan kare kansu, amma ba su cin magaci sakamakon rashin haɗin kai, gaba da kuma siyasa da ke al'amarin. Duk a lokaci guda kuma tarihi ya ƙara nuna mana wani abu ɗaya, cewa rikice-rikice yakan samar da damammaki kala-kala. Da haka harin da Isra'ila ta kai birnin Doha na iya zama ɗaya daga cikin waɗannan damarmaki. Za dai mu jira mu gani. Yanzu kuma bari mu leƙa yankin Sahel na yammacin Afirka.
Gwamnatin Burkina Faso ta sanar da soke biza kan duk wani matafiyi da ƙasar Afirka. Shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar, Captain Ibrahim Traore, na son ƙara haɗin kai da kuma yawon buɗe ido ta hanyar sauƙaƙawa 'yan Afirka kai ziyara zuwa ƙasa. Ministan tsaron ƙasar ne ya sanar da wannan mataki a makon da ya gabata, bayan taron majalisar ministoci da shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore ya jagoranta. Amma duk da cewa an soke biyan kuɗi akan biza, har yanzu matafiya za su ci gaba da cike fam ɗin neman biza a yanar gizo kafin su samu damar shiga ƙasar, wanda sai an duba kafin amince da shi. Dama dai tuni 'yan ƙasashen yammacin Afirka suke shiga Burkina Faso ba tare da biza ba. Sai dai bayan ficewar Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS, wannan tsari ya canja. Matakin da Burkina Faso ta ɗauka na soke kuɗin biza ga 'yan Afirka na cikin wani sabon salo da ƙasashen yammacin Afirka ke ɗauka a 'yan shekarun nan. Misali, ƙasar Ghana tun a farkon wannan shekara ta sanar da cewa duk mai fasfo ɗin Afirka zai iya shiga ƙasar ba tare da biza ba. Haka ƙasar Rwanda ta ɗauki sak irin wannan mataki. Kenya ma ta soke buƙatar biza ga duk wani matafiyi da ƙasar Afirka, amma banda Somalia da Libya saboda matsalolin tsaro. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ma ta ƙara matsin lamba don sauƙaƙa tafiye-tafiye tsakanin ƙasashen Afirka. Ƙungiyar ta goyi bayan shirin samar da fasfo ɗin Afirka guda ɗaya wanda zai sauƙaƙa tafiye-tafiye tsakanin ƙasashe. Shugaban na Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya hau kan karagar mulki ne bayan wani juyin mulki a shekarar 2022. Sau da yawa yana bayyana kansa a matsayin mai goyon bayan haɗin kan Afirka da kuma mai tsananin adawa da yammacin duniya, ko kuma in ce mulkin mallakar ƙasashen yammacin duniya. Traore na da farin jini sosai, musamman tsakanin matasa da kuma kafafen sada zumunta. Sai dai duk da wannan yabo, gwamnatin tasa na fuskantar suka daga 'yan adawa kan yadda yake tafiyar da hidimar tsaro. Kamar makwabtansu Mali da Nijar, Burkina Faso na cikin yaƙi da ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi. A da rahotannin suka bayyana, kusan kaso 40 cikin 100 na yankunan ƙasar na ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Bayan Burkina Faso, Mali da Nijar su ma sun fice daga ƙungiyar ta ECOWAS a farkon wannan shekara. Sai dai bayan hakan rikice-rikicen tsaro da tattalin arziki sun ƙara tsanani. Amma shakka babu kuma a bayyane ke, shugabannin waɗannan ƙasashe na iya ƙoƙarin su wajen samar da tsaro kamar yadda suka yi alkawari, ta hanyar samun taimako daga sojojin sa kai na ƙasar Rasha, Wagner, ko kuma yanzu da ake kiransa da African Corps. Amma har yanzu da sauran rina a kaba. Ƙasashen na fama da matsalar tsaro. Wasu na ganin cewa wannan mataki da Traore ya ɗauka na soke kuɗin biza ga 'yan Afirka dabara ce ta siyasa domin samun goyon bayan ƙasashen da suke makwabta da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsa, duk da ficewar da ya yi da ƙungiyar ta ECOWAS. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Efsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga dala 5, dala 20, har ma dala 100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.